Mai sauraro, madalla, barkanmu da ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Kuma daidai lokacin da agogon muke cewa ƙarfe 7 da minti 35, Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, agogon GMT da Ghana ke cewa ƙarfe 6 da minti 35. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman da za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi a makomar matasan ciki ban baya ga matasan har ma da masu tasowa, ganin tasowa tasu ta amfani kansu da kuma al'umma baki ɗaya. Muna tare da babban bakonmu, sarkin fasahar Hausawan Afirka, Injiniya Mustapha Habu Ringim, kuma jagoran cibiyar nan ta Ingausa Global Tech Hub da ke koyar da sana'o'i na zamani da kirkire-kirkire ta hanyar amfani da harshen uwa. Injiniya, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to za mu tattauna kan muhimman batutuwa a wannan lokaci da suka shafi rainon yara masu tasowa har ma da rainon matasa, da kuma batu da ya shafi sauya tunani ne da za a tafiyar da rayuwa ta fuskar sana'a, da kuma yadda za a tafiyar da rayuwa ta fuskar ilimi, da kuma yadda shi kansa neman ilimin za a ɗora shi akan gwadaban da ya dace. Injiniya, ina ganin da me ya kamata mu buɗe tabarman wannan shiri idan aka yi la'akari da wannan ginshiƙai da za mu kalla guda biyu na yadda za a tafiyar da ilimin bisa gwadaban da ya dace da kuma zamanin da ya dace da kuma rainon masu tasowa?
A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, kamar yadda Malam Nura ya gabatar, wannan cibiya ta Ingausa Global Tech Hub, wato cibiya ce da kamar yadda muka sa a motto ɗinta, wato takenta, "Breaking barriers and bridging gaps", wato karya wasu shingaye da kuma cike wasu giɓina ko giɓi wanda yake hana a koyi karatun zamani a hanyar da ta dace domin a samu tasiri a cikin wannan zamanin na ƙarni na 21. Kamar yadda wani masani yake cewa, a wannan ƙarni na 21, wayanda ake cewa illiterate, wato wanda ba su iya karatu da rubutu ba, su ne wayanda wato those who cannot learn or learn and relearn.
Wato waɗanda ba za su iya koya ba.
Su koyi abu.
Su koyi abu.
Zamani ya zo da abu, kana cikin zamanin ya zo da abu, kuma abin ya canja shi kanshi wanda ka iya din ma sai ka ƙara dawowa ka yadda yanzu kai ɗalibi ne, ka ƙara koya, sannan ka zamanto ɗan zamanin kuma har abin ya ma amfani a zamanin.
amma ba ka sake koya,
Wato abin da yake nufi cewa waɗanda suke wannan zamanin na ƙarni 21, duk karatun bokonka, duk tara kwalayenka, idan ba za ka iya amfani da na'urorin wannan zamanin don ka gudanar da ayyukan da suka dace na kasuwancinka ko na aikinka ko ne da kullum, za ka fada cikin rukunin wanda ake cewa illiterate. In aka zo irga illiterate in zamanin ka, to ya kamata a irga da kai ko da kana da kwalin karatun boko. To wannan ne yasa mu muka tashi haikan a cibiyar Ingausa, muka sauƙaƙa abin. Hanyar sauƙaƙawa kuma na farko shine harshe. Wannan language barrier din ta hana ƙasashe da yawa, ba iya Najeriya bane wannan matsalar harshen. Shi yasa UNESCO suka shiga suka fito da abin da suke cewa use of mother language.
Amfani da
Amfani da harshen uwa shine abin da zai fi sauƙaƙa karatun zamani. Wannan tun daga ma United Nations kenan.
Majalisar
Daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hale cewa kowa a yi ƙoƙari a koya masa karatun boko a harshen uwa, saboda an gano shine wanda zai cika wannan burin nasu na muradin ƙarni ɗin nan na SDG. Shine SDG 4, quality education for all. Cewa in dai ana so a tabbatar da karatu mai inganci wanda za a samu inclusion, a samu inclusiveness, kowa da kowa ya faɗo ciki, kowa ya samu dama, in dai mutum da ransa da lafiyarsa, kai har da ma wanda suke da larura, ya kamata su samu damar koyon wannan, musamman kimiyya da fasahar nan, wacce ita ce yanzu wacce ta zama shakundum ko ina ta taɓa. To kuma ɗaya daga cikin abin da ƙasashe masu ci da wanda suka samu ci gaba a duniya da yawa, sirrin ci gabansu shine a fara koyar da yaro tun yana mitsitsi, a ɗora shi akan gwadaban koyar wannan kimiyya da fasahar.
Yadda za a ɗora shi ma akan fannin da ya dace da baiwar da aka gano yana da ita. Kuma alhamdulillah sai muka yi sa'a mu musamman a nan Najeriya da Afirka ma gaba ɗaya. Sai muka yi sa'a yawancin yaranmu da matasanmu suna da wannan basirar da zalakar. Saboda na farko da abin da su Turawa suka samu nan yau, ci gaban da aka samu, haɓakar wato tattalin arzikinsu da ci gabansu har da ƙasashen Larabawa, yana ɗauke wa yaransu da matasansu hankali ga wajen yin abubuwan da suka dace na kirkire-kirkire da kere-kere, saboda zuwan ma ci gaba na robotics, artificial intelligence da sauransu yana ɗauke wa matasansu hankali. Har ma shi yasa suke ta kwararowa African countries, ake ta renon yara da matasa wanda za su koyi wata sana'a a ɗauke su aiki. Kaji ana ɗaukan mutane su tafi Canada, ana ɗaukan mutane su tafi har Germany, Europe.
suna Don siya.
Za ka ga ana ta an buɗe ma wata visa, kusan komai za a yi ma kyauta. Za ka ji Ana ta jan hankalin mutane.
Musamman, eh.
Me yasa? Saboda na farko akwai ƙasashen da kamar a Europe ɗin ma suke da ƙarancin yawan jama'a. Yau wannan population ɗin namu, yawan nan namu alkhairi ne, amma in mun amfane shi ta yadda ya dace.
Wato kila mu daina ɗaukan sa a matsayin barazana kamar yadda ƙasashen duniya ke nuna mana cewa kamar kila a wannan zamanin yawan al'umma kamar barazana ce a gare mu.
Gaskiya ne. Yawan al'umma alkhairi ne, shine human resource, ai resource ne, albarka ce, arziki ne da haka. Amma arzikin in ka amfani, in ka ɗora shi akan gwadaban da zai amfane ka kenan. Saboda arziki ne shi, yawan jama'a arziki ne mai kaifi biyu. Ko ka amfani arzikin ta hanyar da zai amfani ka, sa shi ta hanyar da zai amfane ka, in kuma kai failing baka ɗora shi ta hanyar da zai amfane ka ba, to zai zama maka sharri. Wannan ne Asian countries irin su India da China abinda suka gano kenan. Suka yi ƙoƙari su ga yawan nan nasu, bari su yi amfani da kaifin da zai zama musu alkhairi, saboda in kai failing kuma baka ɗora matasa da yara a gwadaban yadda za su zama alkhairi ba, to kuma baka da makawa za su zama maka sharri. To nan ne yasa muka yi ƙoƙari muka ga mu ma mun shigo da yara a cikin wannan tsarin na Engausa Global Tech Hub.
Na, to ban katsi numfashinka ba, mai sauraro da yake tare da mu yanzu, muna tare ne a cikin shiri na musamman daga cibiyar Ingausa wanda muke tattaunawa tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim. Kuma kafin shirin namu ya nisa, muna muku albishir muna tare da wasu daga cikin manyan baki su ma domin auna tasiri na wannan tafiya ta Ingausa. Injiniya, shekara nawa kenan?
Wato a wannan program ɗin da shi, kamar yadda muka sa mai suna Ingausa Catch Them Young. Saboda kafin mu kirkiro wannan, yaran ma ajin manya muke sa su.
Yara?
Eh, ƙwarai da gaske. Yaran daga yaro, daga ɗana na fara, Abdallah, tun yana shekara 6. Ɗan rakanin da yake ajin yaran na Ingausa, sai in ce ya zauna a ciki shi ma. So wata ran kawai sai aka bani labarin ai yaron nan yana fa catching up sama da manyan ma.
A cikin ajin.
A to in haka ne, to ya za a yi mu bar yaran mu a gida su ta zama, musamman an ce an yi hutun makaranta? Idan ana makaranta ne, iyaye suna da uzuri cewa ai suna zuwa makarantar boko, suna zuwa makarantar islamiyya, da haka babu lokacin da za su je makarantar koyan sana'o'in dogaro da kai ko kuma koyan digital technology, wannan kimiyya da fasahar wadda mun gano ko kuma ƙasashen da suka ci gaba sun gano tun yaro yana mitsitsi ya kamata a dora shi. Sai nace to mu buɗe ajin yara, duk da ba fa za su kasa koya ajin manyan ba. Yanzu ma a cikin bakin da muka zo da su akwai yaron da shi kuma ajin manyan ma yake, kuma yana ganewa sama da manyan. Wa ya ƙara replicating wancan tarihin da labarin da bayan na Abdallah da aka yara daga yan aji ɗan shekara 8 har zuwa ɗan shekara 15, 16, matuƙar dai bai gama secondary school ba, to za a tattara su a cikin wannan ajin na Ingausa Catch Them Young, saboda lokacin hutu ya zamanto su ma sun ko fara koyan kimiyya da fasahar, dan kar su faɗo cikin waɗanda muke cewa educated illiterate. Mutum ya gama har ya gama jami'a, amma bai iya amfani da na'urorin fasahar zamani ba dan ya fito da baiwar da Allah ya masa wacce ta dace da wannan zamanin.
Zamani kila ya rufe babun su.
Eh, zamani ya rufe babin irin wannan.
Na'am. To domin tattaunawa kan tasirin, kamar yadda muka faɗa tun da farko, muna tare da Khalifa Bibi Faruk da kuma mahaifinsa injiniya wato Faruk Din Bibi Faruk, sannan kuma muna tare da Faruk Umar Al-Amin da mahaifinsa Aminu Umar Isa, domin mu fayyace irin wannan tasiri da muke faɗa da kuma injiniya yake faɗa na ita Ingausa. Muna muku barka da kasancewa wannan fili namu. Na. To kafin mu je kan nasu, a injiniya, kusan babban batu da muke shine.
Wannan na'urori da muke da su da kuma kafafe na zamani sun zama hantsi leƙa gidan kowa. Akwai su ko ina, amma kamar yanayin yadda za a sarrafa su kuma ya amfani da su na zama ƙalubale, yadda kamar wasu lokutan yaran saboda buɗewar zamanin kan yi gaban kansu ba tare da jagorancin iyaye ba, su sarrafa waɗancan kafafe, wanda kuma kila a faɗa wata hanyar da ba ita ake nema ba. Me kuke yi akan haka Ingausa?
To ai dama shine babban magwabin alfanan zuwan kawo yara wannan, shine zamanto yaro tun tasowarsa ya saba amfani da wannan fasahar ta zamani ta hanyar da ta dace. Saboda idan baka ɗora shi a hanyar da ta dace din ba, shi kuma zai ɗora kansa a wacce bata dace ba.
Da kansa.
Ko kuma abokansa su ɗora shi. Da haka shi yasa har malaman addini da sauran malaman boko naji akwai wanda suke bada fatawar a ringa hana yara amfani da wayar hannu, a ringa hana yara amfani da kwamfuta sai sun kai wasu shekaru. To gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure bane. Dole sai mutum ya zo ya yi research sosai akan waɗanda aka hana su amfani da wayar me suka zama, waɗanda aka ba su kuma wayar suka yi amfani da ita ba tare da jagorancin malamansu a makaranta ko jagorancin iyayensu da suka iya amfani da na'urar ba, me suka zama, waɗanda kuma aka ba su jagoranci tun suna yara mitsi-mitsi su kuma me suka zama. Ya kamata a ce ko malami ne na makarantar boko ko na addini sai ya yi research kafin ya bada fatawa akan wannan. Mu a matsayinmu na wanda muke amfani da na'urorin ko muke koyar da yara, a bibiyar abin da muka lura shine yaron da aka ɗora shi akan wannan gwadabin wancan shekara ko wancan zuwan da muka yi da iyayen yara da yara su Nasir da 'ya'yan shi sun faɗa cewa yaran su da in ka gansu akan waya da kwamfuta a gida da tab, game kawai suke 100%. Amma daga zuwan da suka yi Ingausa, suka yi sati 4 lokacin da suna hutu suka shiga Catch Them Young da su muka fara, sai zamanto yawancin abin da suke yi akan waya da kwamfuta abin da zai amfane su ne, amma ana bar su su game din sai da bai fi kashi 20 ko kashi 10% ba. Sai zamanto har makota da suke zuwa da su cika musu gida ana ta wasan game akan kwamfutar da waya, sai zamanto su ma yaran makotan in suka zo yawancin abin da suke wanda zai amfani kansu ne. Duk da yaran masu zuwa wasan sun ragu, yan wa'anda suka rage amma suna amfanar kansu. Duk da kuma ana yin game din kuma ba laifi bane, mu abin da muka fahimta ba laifi bane a bar yaro ya game, amma kar a bar shi ya zama cyber addict, ya zama to kullun yana online, saboda wasu yawancin game din ma su fa online ake yin su. Yana online yana game ɗari, sai ka ga mutum har a jami'a, har ya gama jami'a, abin da ya fi yawan yi akan wayar shi shine abin da shashanci ne.
Ya riga ya ɗabi'antu.
Ya ɗabi'antu saboda tun da ya taso ba a raba shi da wannan yawan hawa kwamfuta ya bata lokacinsa akan abin da ba zai amfane shi ba. To abin da muke yi mu a Ingausa Catch Them Young shine a koya musu, duk da wasu karatun kamar wasa-wasa ne ma, kamar yadda ake a Montessori system of education. Shine za ka je ka ga aji kowace kwana akwai abin da yaro zai zo ya yi, wasa ne amma wasa ne mai manufa mai ma'ana, akwai abin da ake so wasan ya juya ya zama. Da haka mu ma akwai coding, akwai robotics, akwai wasa da motoci na robot. Su yaran su za a koya wa coding, kuma su coding din motar ko wani robot yanda zai gaba ya minti 2 yana tafiya, ya yi baya ya minti 2 yana tafiya, ya yi hagu ya yi dama, amma yaron ya san codes din da ya sa wanda suka mai da robot din yake wannan tafiyar, yake wannan ayyukan. Da haka daga nan ka fara buɗe ƙwaƙwalwarsa cewa ai waɗannan na'urorin ana iya sarrafa su su yi aikin abin da kai kake so su yi. Daga nan zai zama programmer, daga nan zai zama yana iya kera robots ko yana iya kera wasu abubuwa da za su iya maganin matsalolin al'umma. Daga nan ma wataƙila ya ƙirƙiro wani abin da Turawa ba su ƙirƙiro ba, wataƙila shi zai fara ƙirƙiro abubuwan a duniya, saboda ya fara wannan ƙere-ƙeren da coding ɗin da programming ɗin tun kwaƙwalarsa tana girma a lokacin. Haka abin da kwakwalwarsa za ta fito da shi sai ya lullunka wanda dama sai da bayan ya girma ya zo ke koyon wannan abu. To wannan ne yasa abin yake shiga zuciyar yaran, kamar yadda iyayen yaran suka faɗa a wancan. Wannan ma ga iyayen yara da 'ya'yan nasu, za mu ji inda suka faɗa cewa ai yaran ne ma suke tashin su daga bacci.
A zo a tafi.
A zo a tafi Ingausa Academy.
To kamar injiniya, idan aka zo Ingausa Academy a lokacin hutu da ake wannan, kuke wannan tsare-tsare idan ganin a an raine su bisa turba da ta dace a wannan duniya ta fasaha ta zamani da kuma kirkire-kirkire, da me kuke share musu fage ne misali?
Wato ana share musu fage da 'yan zane-zane akan kwamfuta. Ya zamanto yaro na farko ma in ma bai iya amfani da kwamfuta ba, zai iya juya mouse. Saboda ga mouse na kwamfuta kana ganin shi, in kai yau ka iya, yau da gobe ba za ka san cewa wanda bai taba amfani da shi ba ba zai iya juya shi ba. To amma sa'ar da muka yi, ko kuma alkhairin da yake cikin wannan zamanin shine yawancin yaran dama sun iya Android phone a wajen iyayensu mata musamman. Da haka in suka zo, abin da zaka fara musu, har manyan ma yana ɗaya daga cikin abin da muke musu, a fara nuna musu bambancin wayar hannu da kwamfuta. Sai ka gane wayar hannu ba mouse, mouse din abin da yake yi dama kaza kaza da ake akan waya shine wannan mouse din yake taba koyi juya shi, ka sarrafa shi. In ka sarrafa shi, to yanzu kamar akan wayar ka kake. Bambancin application din waya sunansa kaza, application din kwamfuta sunansa kaza. Yanzu zana gida, sai a zana mai gida, sai a zana mota, a zana wani abu. Daga nan sai a koma har video editing ma. Za ga duk kankantar yaro, za ga abubuwan da ake na video editing, shi ma zai ɗan yi wani abu na daidai tunaninsa. So daga nan sai mu fito da su waje, sai to yanzu ga wasu na'urori za mu wargaje su a gaban su, kamar drone ko wata robotic car, za mu wargaje ta a gaban su, sai kuma mu haɗa ta, sai mu sa ta yi tafiyar irin ta aiki aikin da muke so. Sai mu ce to yanzu kuma duk wannan abin da muka yi za ku iya.
Wato kamar kila duk abubuwan da ake kalla, wasu a kalla a intanet, wasu kuma kila a kalla a kafafen talabijin manya na duniya. Yanzu su ne irin waɗannan yara kila ake baje musu kolin Da su ma
Su ne, su ne. za a baje musu kolin wannan kayan, kuma kan a gama wannan sati hudun insha Allah za ga yaro ya zo da kansa ya yi coding, ya ba wa wannan motar ko wannan drone din, ya ba shi instruction din abin da zai yi mishi, kuma ya ga yayi wannan jin. Wannan shine self awareness ko self discovery. Yaro ya gano ashe yana da wata baiwa, yana da wata iyawa da zai duk wannan abubuwan da yake gani na'urori ake kawo mana daga China, daga India, daga Ingila, ba tsafi bane. Kuma waɗanda suke yin su ba wasu mutane ne na musamman daban ba.
Mutane ne
shi ma mutane ne irinsa, wata ilma ya fi su basira, wata ilma ya fi su baiwa.
Na, to ga waɗanda suke gida tare da akwatin rediyo da ma waɗanda suke tafiya ko waɗanda suke ko'ina a duniya, za su iya kallon wannan shiri kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Daga ko'ina ake a duniya za a iya kallon wannan shiri ko kuma a saurara. Kamar yadda muka faɗa tun da farko, muna tare da wasu daga cikin yara da suka shiga wannan aji, sannan kuma da iyayensu. Muna tare da injiniya Faruk Din Bibi Faruk da kuma ɗansa Khalifa Bibi Faruk, tare da Aminu Umar Isa, wanda Dr. kuma ɗansa Faruk Umar Alamin kenan. Ina ganin za mu fara da injiniya wato Fakar Din, muna neman afuwa da muna kuskure a sunan. Muna tare da injiniya Fakar Din Bibi Faruk da kuma Khalifa Bibi Faruk. Ina ganin bari mu fara da su. Injiniya, barkanmu da shigowa cikin wannan fili.
Barka ka dai, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am, to injiniya, kusan wato abinda mai sauraro zai so ya ji shine kila me ya ƙarfafa ma gwiwa, sannan ya tunaninka a baya kan yara su tasarrafi da waɗannan kafafe na zamani?
Wallahi, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya ƙarfafa min gwiwa shine inda na ga inda in ka je za ga ƙananan yara ƙasashen waje ana koya masu irin wannan abubuwa ta na'ura ƙwaƙwalwa, amma da harshen uwa. To sai na tsaya da tunani ka ce, ah, sanda muna ƙanana ma ai ko dama da ana firamare za ga yawanci ana so yaro ya fahimci abu, ai da harshen uwarsa ake. Sai kuma na ji labarin bawan Allah nan, Injiniya Habu Goma Ringim. Sai na ringa bin program ɗinsa a hankali a hankali ina bi, sai ga to ai duk abin nan da ake koya is better, kuma gashi da Hausa shi kuma yake koyawa da harshen uwa. Ai na ga definitely in ka sa yaro a wurin zai fi ɗauka. To shi na kawo ɗana. Da na kawo, in fact ma kamun lokacin mahaifiyata ta taɓa jin program ɗinsa a rediyo. Ita kira ni ta ce mun kaji wani program da nake yi kamar da Hausa ke.
Dama kila ka lura da yanayin ɗan taɓa-taɓansa da irin waɗannan kafafe.
Ita ce mun to kaga wannan yana kamata a kai shi can gurin.
In fact, ta fara bani kuɗin da na fara biya masa first zuwa. Na kawo shi, ina kawo shi sai kuma na ga muka yi magana da injiniya, sai na ga abin ma da Hausa ake gaba ɗaya. To shine aka kawo, na kawo shi wurin kuma sai na ga alhamdulillah, for now gaskiya abin da ba na ake expecting ya wuce.
Ya wuce tunaninka?
Ya wuce tunanina gaskiya. Yanda yake sarrafa kwamfuta, yake sarrafa abubuwa. Dan ta kai da munzalin da har ya fara ma yana yin programming. Har shi zo ga mu akwai wani abu program Python, akwai wani abu program da ake coding. Ita a wurin sa na fara ji.
Wataƙila ke ka daɗe ka jima kana da sarrafi da waya da haɗa na'ura mai ƙwaƙwalwa, amma kuma baka je Baka je nan ba.
Ban je wannan wurin ba gaskiya. Asalin yaran alhamdulillah yana kan coding Python, ake ce in downloading da Allah in bashi kaza, kuma sometimes yake downloading a YouTube sai in kawo sai in bashi.
Haka. To bari mu je ga shi Khalifa. Khalifa, barka da kasancewa. Kila kuka ɗan tashi tsaye don ka matso kusa da abin magana sosai yadda za a ji. Khalifa, yara da suke gida da yawa daga ko'ina a duniya ma, ba iya wanda suke Kano ba, suna tare da kai suna jin ka. Muna so ka gaya mana me ka fara koya ne, kuma ya ka ji farko da ka ji Ingausa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shiga Ingausa. Tsoro na fara ji. Da yake duk lokacin da na je wani waje sabo haka.
Baƙon guri.
Kamar na yi kuka. Kamar da ba an bani. Da na je abin da aka fara koya mun shine coding. Lokacin na haɗu da Abba Umar, malami na wanda ya fara koya mun programming. Sai na ya ɗauke ni haka kamar haka average skill haka. Sai ya fara koya mun programming. Idan na ce ban gane ba, zai dawo da mu gabaki ɗaya baya, sai mana gabaki ɗaya. Har na gane. Sai kuma Malam Abba, Malam Ahmadu wanda ya koya mun video editing, shi kuma sai ya koya min nima video editing. Har ma wani lokacin ma in ban gane abu ba, nakan je wajen shi, shi kaɗai in je ya koya mun. Haka dai na koya da sauran malaman.
Na shekarar ka nawa yanzu, Khalifa?
14.
Shekarar ka 14. Kamar dama ka ji kana son irin wannan abin da ya shafi kere-kere da fasaha da abin da ya shafi amfani da kwamfuta, dama kana so?
Kaɗan dai nake so, nake kalla a kan TV haka gani. Ko kuma wani lokacin ma na je a makaranta ana buɗe block, ana club na robotics, sai in je in leƙa ta window har ana koran mu ma da bulala. Haka na so, haka na roƙi babanmu ya bani lokacin dinga yi haka. Sai bani na shiga club.
To Injiniya Fakhruddin Bibi Faruk, kila misali bayan rana ta farko ko kuma kila mako na farko da shi Khalifa ya halarci azuzuwan Ingausa, kila me ka iya lura da shi? Misali kuma da yadda yake mu'amala da sauran 'yan uwansa yara na gida, misali yadda suke tasarrafi da na'urorin, tun da dama an saba kafin shiga wancan aji sukan yi tasarrafi da ko wayoyi ko na'urori da sauransu. Ya kaga yanayin yadda ya sauya?
Ta fara zuwa da na je na kawo shi, ni kuma ni nake kawo shi, yake ɗauko shi. Sai na ga in na zo kullum, sai da kullum zan gaishe akan tebur bayan kowa an tashi an tafi, amma shi still yana akwai dama wata tsohon kwamfuta tana da amfani ta ba shi. Ba kullum yana ta maimaita abin da aka koya masa a ajin nan. Kuma yana kullum ma an zama tuwo misali shi yake easy yake ingiza ni abu za mu latti. Zo mu tafi Ingausa. In ɗauko shi in kawo shi lokacin dama ya gama jarrabawa ta JSS 3. Ya shiga zai shiga SS1 lokacin.
Haka.
To na ga cewa eh gaskiya yara ne yana son yana da mai da hankali. To ni ma bari mai da hankali in ga kai shi gaskiya. Kuma wannan abin da ina kai shi haka sai ya jawo hankalin ɗan uwansa ƙaninsa kenan. Shi ma na kawo shi. Yanzu aka je dukkan su su huɗu da nake da su, su shida ne, su huɗu manyan kowane daga alhamdulillah yana da ta hanyar shi Khalifa din yana da mai da hankali sa.
Hankali a kai.
Wasa da kwamfuta.
Haka.
Kuma na ɗan sa su a hanya.
Haka, to masha Allah. Muna tare da Aminu Umar Isa kamar yadda muka faɗa tun da farko, shi ma tare da ɗansa Faruk Umar Al-Amin. Alhaji Aminu Umar Isa, barka da kasancewa tare da mu a wannan zaure.
Barka, barka ka dai jama'a masu sauraro, assalamu alaikum.
Na'am. Kai ya naka labarin yake misali da me tunaninka akan yara su tasarrafi da irin waɗannan kafafi na zamani misali?
Eh, ai ni nawa tunanin ya ɗan sha bamban da na abin nan. Saboda ni abin da na hango, yaro ka yi ƙoƙari ka gane wane layi yake so.
Haka.
Sai ka ba shi goyon baya ta wannan ɓangaren. So sai na kula da shi mutum ne mai waya, sai dai ka ƙwace a hannunsa ku yi rigima. In kana so ka ga ɓacin ransa ya ɗauki waya ka ƙwace.
Sai na ga ya kamata a ce wannan yaron na mai mafita. Saboda wannan wayar ya kamata a ce na mishi mafita. So ina ta wannan tunanin, ina ta wannan tunanin, ina ta wannan tunanin. Wata rana kwatsam sai na saurari nan gidan rediyon Arewa, sai na ji program da injiniya.
Haka.
Sai na ce to shikenan, kaba ta kayana sun tsinke a gindin kaba.
Haka.
Eh, kayana sun tsinke a gindin kaba. Kafin ma wannan, na daɗe ina tunanin bai kamata a ce wannan yaron da bar shi ya taso haka kawai daga makarantar boko sai makarantar islamiyya kawai ba. Daga boko sai islamiyya dai bai kamata a ce ya taso haka har ko su shekaru iya abin da ya sani kenan. To har nake tunanin ko in nemi wurin welda ko wurin kafinta, inda dai ya dinga je zuwa ya taso da irin wannan entrepreneurship skills.
Haka, haka. Sa su ta kwarewa ta iya wani abu.
Ya taso da Saboda na ce hakkin shi ne a kaina na yi mai wannan, tunda bari kawai ya taso.
Haka.
In ya taso da wannan, in ya samu kwalayen, zaka ga ƙarshen ta kwalin ba wani tasiri. An kai wannan gaba a yanzu yawa. Skills, an ce skills rada yawa. Kenan kwatsam sai na ji Ingausa. So da na ji Ingausa sai hankali na ya kwanta. Sai na ga shi dai wannan na samo mai mafita.
Haka.
Shikenan sai na taho Ingausa da niyyar zan biya mishi. Sai na tarar da ajin manya na building installation skills.
Haka.
Sai na ga to ni da na zo biya wa ɗana, to why not the father? Ni ba na so ne? Ni ba na so ne? Kina in gama sai na yi chance ɗin shi ma sai na fara biya wa kaina.
Sai ka ɗan jingine shi.
Eh, sai na fara biya kaina na shiga building installation. Okay, aka tashi kamar da kai gida dai na ga kai wannan bai kyauta mai ba, no matter how dai sai na yi ƙoƙari next week na zo na biya mai mu fara. Kaji inda muka fara da Ingausa tare da Faruk.
To ina ganin Faruk.
Na?
To kai sallama ga masu Faruk, shekarar ka nawa yanzu?
Assalamu alaikum. Shekara na 10.
Shekarar ka 10, Faruk?
Eh.
Yaushe ka fara zuwa Ingausa? Za ka iya tunawa me ya faru lokacin da ka fara zuwa?
Mm.
Me ya faru ranar farko?
Ranar farko practical ɗin video editing muka yi da Malam Yaya.
Yanzu ka ji za ka iya ranar kuma?
Mm.
Dama kana so?
Eh, ina so.
Da kuka je, kila ya kaga sauran yara da yadda ake koya muku?
A gaskiya alhamdulillah.
Yanzu da me da me za ka iya yi a cikin abin da ka koya Ingausa?
Zan iya video editing. Zan iya photography. Yanzu wannan nake koya graphic design a gurin Abdallah.
A gurin Abdallah kake koya? A'a, to ya kuma to ko Abdallah shi ma ya zama malami?
Eh, ya zama malamin aji gaskiya. A iya shekarunsa shekara 10, tunda zan iya cewa da shi dama a kansa ma na fara gano ya kamata a koyar da yaran.
Haka.
Zaka shi tun yana shekara 6 gaskiya nake shiga da shi ajin manyan, kamar yadda na faɗa da farko, har na gano ya za a buɗe ajin CAD da to yanzu ma dai akalla muna da yara mutsi-mutsi sun kai guda biyar wayanda duk malaman aji ne. Kuma mun yi amfani da wannan damar mun ƙara gano yadda shiga cikin yaran, musamman ajin Ingausa CAD Premium.
Zai ƙarfafa.
Babba ne dai malamin da yake bada instruction a gaban allo ko a gaban kwamfuta. Amma aka ce yaro yi kaza, musamman riƙe mouse ɗin nan yana yi wa yara da yawa wahala. Har manyan ma wanda akan waya ya fi saba amfani da na'urori, to za su zagaya instruction da aka bayar, abin da aka ce su yi akan kwamfutar, to su Abdallah da su Muhammad su za su zagaya ya zamanto sun koyar da yara a aikace. Can malam ya nuna musu a ido. To in yaro ya zo yi, duk kuskuren da ya su kuma su za su riƙe hannun shi ko kuma su yi a gaban shi, sai yaran su ga a'a, to ai wayannan yaran sa'annin mu ne, in shekara 10, 11, wani ma a ajin a cikin yaran ya kai 14. Su sai ga yara ne mutsi mutsi malaman ajin, muna ce musu assistant tutors. To sai ga wannan ya sa yaro ya harzuko shi, an yi challenging ɗinsa kenan. Ga yaron da bai kai ka a shekaru ba ya iya wannan abin, kai ma yanzu ya rage gare ka. In baka koya ba kaga zaka ji kunya ko wani abu makamancin haka. Sai ga yaro an yi motivating ɗinsa, kan ka ce mai wannan shi ma yana ta ƙoƙarin sai ya kamo wannan yaran da suke koya mishi ko ma abokansa da suke kusa da shi. Sai ga yaro ya saurin koyan wannan abin. To sai muka maintaining ɗinsu, ba ma iya ajin yara ba.
Yanzu wa'annan yaran assistant tutors da muke da su, teenagers ɗin nan, har ajin manya ma yanzu suna shiga, musamman ɓangaren da mata suka fi yawa, ɓangaren digital literacy skill up, inda ake koyar da software, nan mata suka fi yawan shiga. To ba masu a ce maza ne suke ta zagayawa tsakanin maza da mata a cikin ajin. To sai muka ɗauko wannan teenagers ɗin, yara, yaro ɗan shekara 10, wani ma ɗan shekara 9, shine zai shiga wajejen matan ya nuna musu ya ake wannan abin a gabansu. Saboda kamar yadda na gwada Abdallah wajen shekara 2 ma da ta wuce ko 3, idan ya zo matan ma suna ɗauko shi su ɗora shi akan tebur.
Ya koya.
Ya koya musu. A ciki akwai wani aji da muka yi har da wata lecturer daga jami'a, daga computer software engineering. Haka take zuwa ta ɗauko shi ta ɗora shi akan tebur, ya koya mata duk coding ɗin nan da abin da ake so ta yi, ta ɗauke shi ta ajiye shi ya ci gaba. So sai na gano wato yaran nan baiwa ce mai ƙarfi, kamar yadda akwai wani fim da wani Indian film da aka yi, Taare Zameen Par, cewa "Children are stars on earth."
Haka.
So kaga su Indiyawa sun daɗe da farkawa cewa ya kamata har fina-finai kada zaman to iya nishaɗi ne kawai, bayan nishaɗin ya tattaro ya saita jama'a, ya canza tunanin al'umma akan maganar yara ko akan maganar wasu abubuwa masu amfani na rayuwa. To kaga da wannan ina ƙara jan hankalin masu fina-finan mu ya zaman to in fim ma za a yi, saboda yara a gidaje da yawa fim ne kawai yake ɗauke musu hankali, fim ne babban aikin da suke a cikin awa 24, kallon fim ne. Da haka ya kamata a yi amfani da wannan damar ya zamanto ana yin fina-finai wanda za su buɗe kwakwalwar yara su cewa su ma suna da baiwa, kamar a cikin wannan fim ɗin na Taare Zameen Par. Ai yaro ne wanda yana da learning disorder, yana da wani ciwo Da wata matsala da take hana shi ya yi rubutu ko ya karanta rubutu, dyslexia ake cewa shi.
don wata matsala.
So ba a gane ba, amma sai zama to aka ɗauke shi kamar daƙiƙi, kusan ba aka kore shi daga makarantar. Amma daga baya da aka samu wani zakakurin malami ya gano yana da wani unique ability, yana da wata baiwa, wani talent da sauran yaran ba su da shi. Me talent din? Zane. Da aka gano a zane yake da talent, sai aka ɗauke shi aka ɗora shi akan zane. Sai da ya zo aka yi competition ma na ɗaya a duniya ko a India gaba ɗaya. To duk yaran mu haka suke, babu wani daƙiƙin yaro wai shi 100% daƙiƙi ne, sai dai in ka gwada shi a hanya ɗaya. In ka ga daƙiƙi ne a da misali academic education, kullum ana kai yaro makaranta ana ta mai theory, ta iya ba shi da wannan ability na imagination a iya daidai wannan shekarun da yake da shi. Amma wasu in sun girma ƙwaƙwalwa tana buɗewa su ringa irin wannan imaginary, shine cognitive domain na education. To amma yara fa da yawa kwakwalwarsu da farko tana buɗewa ne akan yin abu a aikace da hannunsu. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba a duniya akan maganar ilimi, education, wanda suke da best system of education, ina yawan faɗar Finland da sauransu, za ga yara ba ma a yi musu wata jarabawa har su gama primary da junior secondary school. Ba wata maganar jarabawa, duk wasanni ne da practicals. Kuma wasannin, kamar yadda na faɗa, purposeful, ana da ma'ana. So ake iya trigonometry, so ake iya wani abu na geometry, da wasa za a koya mishi. Sannan kuma ba a kyarar su, ba kuma a nuna musu duk abin da suka taba in sun yi wani karambani, ba a nuna musu iya karambani ne kadai. A'a, in barna suka yi za a nuna musu ɓangaren barnan, amma fa za a ba su positive feedback. Ya zama to an nuna musu wannan barnar da kai da kaza kaza kai, to zai amfane ka, zai amfani wasu ma. Da ka haɗo da kaza da kaza ma za ka iya ƙirƙiro wani abin da za a iya kaza da shi. To wannan sai taimaka wajen developing, a gina ƙwaƙwalwar yaro. Tana girma ƙwaƙwalwar kuma tana koyan abin da in ta girma zai zama wani professional, zai zama yana da wani kariya.
Wata ƙwarewa.
Wasu yaran suna da baiwa ta misali waƙa.
Haka.
Yaro zai tashi da baiwar waƙa. To sai a gano a'a, in yaro yana da wannan intelligence din na baiwa to abin da ya shafi magana da language da sauransu, to sai a karkata shi ya yi abin da zai shafi wasu marketing, wani abu ne na profession wanda ya shafi wannan zamanin, ko wani content development, ko ya zama dan jarida kamar kai, ko wani abu kamar haka a zamanance. Sannan kuma duk wasu tools da yake buƙata na content development, na video editing da wani da audio da sauransu, a tabbatar an dora shi akan wannan layin. To shine sai ka ga fa yaro bai kai wasu shekaru da yawa ba, shekara 20 ko shekara 20 da wani abu, ya kafa kamfaninsa.
Haka.
Abin da aka yi wa 'yan bokon da kenan. Ai a zamanin su abubuwan karatun boko da ake yi su ne wanda har Turawa suke yi. Shi yasa sai ka ga mutum ɗan shekara 20 da wani abu an ce ya zama gwamnan Kamar mu a Jigawa akwai gwamnan da na soja da na san bai kai shekara 30 ba. Shekara ko 30 ba kaɗan ne ya zama gwamnan. Su Murtala, Allah ya mishi rahama, shugaban ƙasa. Ina jin shekara 30 da wani abu ne ya zama shugaban ƙasa. Shi kan shi Janar Buhari yana shekara 30 da wani abu ya zama gwamnan Maiduguri, Borno ne, ya zo ya zama shugaban ƙasa ma.
Shugaban ƙasa.
Duk a iya 'yan shekaru 30 da kaɗan. Amma mu yanzu abun mamaki, sai ga yaro ɗan shekara 25, 30 ya gama jami'a, bai ma san inda ya sa gaba ba. Saboda ba a amfani da karatun zamani a yadda ya dace. Sai zamanto matasanmu yawanci abin da suka fi mai da hankali nishaɗi. Saboda ba amfani da intanet da social media ta hanyar da ta dace. Da haka sai ka ga yara, ɗazun nan muna tahowa ina nuna wa Malam Amin, na ce kaga duk inda muka yi yara suna ta exercise, suna ta motsa jini, suna ta motsa jiki. To wannan motsa jikin ba laifi bane, amma fa mu matasan mu kullum Litinin, Talata, Laraba, Alhamis har Asabar da Ladi motsa jini suke fa. To wannan motsa jikin da suke, me za su yi da ƙarfin nan ne da suke tarawa? To ƙasashen da suka ci gaba ana tattaro wannan energy din ne su expending ɗinsu a factories, a ma'aikatu, masana'antu da makarantu da gurin koyon ma. Shi kan shi a gurin koyon, in yaro yana koyon gyaran mota ko kera mota ko kwamfuta wani abu, ai kaga still da kwakwalwarsa dai da jikin shi suna aiki. To a nan ya kamata a ce a cikin awa 24 yawancin awoyin ana yin amfani da ƙarfi ne wajen koyo ko aiwatar da abin da aka koyar. Sauran 'yan abin da bai fi awa 1, 2 ba su ne za a je a yi nishaɗi. To mu kuma juyawa muka yi. Nishaɗin shine ake yin wajen awa 20 ana yi. Aikin da yaro ya kamata yi, ko fa an ɗauke su aiki a kamfanonuwa, abin da ake ta fama da su da ma'aikatu wanda suka ɗauke su aiki. Za ka ga musamman 'yan Turawan nan da suke zuwa, Indiyawa da 'yan China, in ka shiga kamfanin su, da yake ni na aiki da su, babban abin da ke wahalar da su ɗan Najeriya, ba iya 'yan arewa ne kaɗai masu wannan matsalar ba. 'Yan Najeriya matsalar mu kawai in yara sun zauna a office lokacin aiki, ko matasa ma zan ce, lokacin aiki surutu da musun bal da musun siyasa da musun fim da chatting da wasu maganganu na siyasa da ba su da amfani a gurin su, su suka fi ɗauke musu hankali a cikin working hours. Amma za ga Maimakon asalin aikin, za ka ga manajan kamfanin daga China bai fi shekara 25 ba, amma ma'aikatan mu 'yan Najeriya har da ɗan shekara 40, amma musun siyasa yake yi a lokacin aiki.
maimakon asalin aikin. Na'am. To mai sauraro wanda yake da tsarmi, yanzu haka muna tare ne a cikin wannan shiri na musamman tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim, jagoran cibiyar Ingausa Global Tech Hub, kuma sarkin fasahar Hausawan Afirka. A wannan fili muna tattaunawa ne akan renon matasa da kuma masu tasowa akan turba ta kimiyyar kirkire-kirkire da kuma wannan fasaha ta zamani da muke da ita. Kuma a cikin wannan zauren namu, baya ga injiniyan, muna tare da Injiniya Fakhruddin Bibi Faruk da Khalifa Bibi Faruk, sannan kuma da Aminu Umar Isa da kuma Faruk Umar Al'amin. Ina jin bari mu koma ga Alhaji Aminu Umar Isa. Kamar kila wasu na ganin wannan harshe na uwa a matsayin kamar barazana ga ɓangaren da ya shafi ilimi. Misali, kila watakila ya kake ganin wannan? Wasu na ganin harshen uwar idan aka mai da hankali a kansa kila na durƙusar da kamar wato zan iya cewa burin da ake ko hankoran da ake na ganin yaran sun samu ilimin zamani.
Ok, idan aka yi amfani da harshen uwa.
Harshen uwa, wasu na ganin Na kasu ne, tun da yawanci in aka yi la'akari da raja'a da aka yi akan harshen Ingilishi a matsayin abin da ake amfani da shi wurin koyarwar da sauransu.
kamar naƙasu dai ga wani. A wannan babban kuskure ne mutane suke yi. In za ka yi tunanin cewa amfani da harshen uwa wurin koyarwa wai naƙasu ne ga harkar ilimi, ina ji wannan ne a wajena babban babban kuskure ne, saboda duk harshen da ka fi fahimtarsa, duk harshen da ka fi yawan magana da shi, ka fi fahimtarsa, idan za a koyar da kai da wannan harshen, sai ka fi fahimta da wannan harshen. Saboda shi dama harshe shi ka fi iyawa, kuma shi ka fi fahimta. Ba wata kalma a cikin harshen wanda za a gaya maka ka tambaya me take nufi, ko ka tsaya kana ɗauko wani dictionary ko kamus ko wani abu kana buɗe.
Kana lalube.
Yawwa. Da haka ni a wajena amfani da harshen uwa ma babban ci gaba ne wurin koyarwa. Ci gaba ne na musamman, babban ci gaba ne wurin koyarwa.
Kamar yana sauƙaƙa koyon
Yana sauƙaƙa koyon, dole sai ya sauƙaƙa koyo.
Na'am. To bari mu je ga shi Faruk Umar Alamin. Yawa, to kamar Alamin, da Da bayan ka zo Ingausa, me ka ji kana so ka yi da wanda ba za ka iya ba? Me kake so ka yi?
A dama video editing nake son dai da coding da networking.
Tun kafin ka zo Ingausa?
Eh, da coding da networking da graphic design.
Akwai wasu abubuwan da kake kallo watakila a TV ko kuma a intanet da yanzu kake jin za ka iya ko kake so ka iya su?
Mm.
Kamar me?
Ina son na koyi yadda zan graphic design a internet ko kuma na haɗa hayan jirgi mai wannan na roba mai wanda ake controlling ɗinsa. Ina kallo a internet, ina son na iya.
Kana so ka iya nan gaba?
Mm.
Na, in ka koma gida, me da kafin ka shiga Ingausa me kake yi in ka koma gida daga makaranta?
Islamiyya nake fitowa daga Islamiyya, muna exams, na zo na yi karatu. Wuraren ƙarfe 8 sai in kwanta bacci.
Kamar lokacin hutu fa, ranar lokacin da ba Islamiyya kuma ba makarantar boko?
Ina zaune a gida ne kawai. Ina zuwa ko ina sai an aike ni.
Kawai kana zaune, ba ka Na, to ina ganin bari mu koma ga injiniya a Fakhruddin Bibi Faruk. Kamar wato kila wani irin taimako kuke ba wa yaran nan idan sun koma gida ne?
To, in mun koma gida, da ke gaskiya ni aiki na yakan kana misali a wajen ƙarfe 8, 9 kan wani gida. Amma na san cewa kullum da suka ji daga makaranta, mahaifiyarsu tana zaune da su, su tabbatar sun yi assignment ɗinsu na wannan ranar. Abin da ba su fahimta ba, in na dawo, in ba su yi bacci ba, za mu zauna da su mu bi ɗaya bayan ɗaya. Mu koya musu, mu nuna musu ga yadda abin yake. Mathematics ne, in da yake shi wani physics yana yi, in physics ne, a chemistry. Duk muna bi muna koya, muna bi a hankali muna nuna musu. So ina dawo gida kenan. So in kuma ban dawo ba, sometimes sai an makarantar ma nake bin su da safe, in je in samu malamin, in yaro bai gane ba, in ce ƙara koya masa abin da bai iya ba.
Na'am. To kamar yadda muka ce za a iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta. Injiniya, zaga tambayoyi sun fara shigowa. Akwai Kabiru Sale Inuwa ya ce dan Allah kamar su da suka yi ritaya daga aiki kuma suke da sha'awar wannan ɓangare na fasahar zamani, ya ce suna da wata dama ne? Daga Kabiru Sule Inuwa Koki.
Na'am. Malam Kabiru, albishirinka. Wannan aji na Ingausa, kamar yadda muka faɗa, inclusive system of education ne, kowa da kowa. Ba wani wanda zai ji ba shi da damar shigowa. Kuma pensioners wanda suke ritaya irinsa ko kuma wanda suke ƙoƙarin ma yin ritaya din, suna dab da ritaya, suna ta tururuwa shigowa su shiga wannan aji na matasa. Kuma in ka shiga ba ka iya rabewa ba. Wani in ba furfurarsa ka gani ba, ba ka iya cewa ya kai shekara 70 ba. Ana iya samun ɗan shekara 70. A ƙarshe ma dai akwai dattijo ɗan shekara 92 da ya zo.
92?
Shekara 92, yanzu haka yana jina.
92.
Yana yawan jin gida program ɗin Arewa.
Ɗari ba wani abu.
Ɗari ba kaɗan. Shekara 92 da ya zo ya tako ya zo Ingausa, ya ce lallai lallai shi educationist ne ma, har Rasha ya je karatu, duk ƙasashen nan da ya je ina ta buga misali da su, ba inda bai zagaya ba a duniya, amma ya gano yana da abin da yake so ya koya Ingausa, ya kawo kanshi. Yanzu haka muna kan shirya masa me ya kamata ya koya, kuma wa za a haɗa shi don ya dinga koya masa da iya irin abin da ya dace da shi na girma.
To akwai wani sako na Aliyu Idris a Alin Gareji, ya ce tambayarsa ita ce wata hanya ce wannan cibiya take bayarwa wajen koyar da yara karatu ta hanyar da suka wato da suka fi ganewa, misali idan yara ba sa jin Hausa ko ba sa jin Turanci.
Na'am, yanzu haka ajin da muka gama kwanan nan akwai Bayarabe ɗaya, akwai Inyamuri ɗaya. Kuma duk musamman shi Ibo ɗin baya jin Hausa, ko za ka iya sayar da shi da Hausa bai gane ba.
Wato Mutum ke tunanin harshen uwar ya Hausa.
amma ya shiga ajin. Ba kai tunanin sai Ba sai iya Hausa ba. Abin da ya sa muka ce Ingausa, English and Hausa kenan. Wanda baya multilingual system of education dama ake ce mishi. Shine abin da na ba da reference da UNESCO ɗazu. Mother tongue based multilingual system of education. Ba yare, kar a sake yare ya zama Shine shamakin da mutum zai koyi ilimi.
Wani shamaki.
A duniya an wuce wannan level din. Kuma dama a haka aka fara ilimin, kamar wannan bawan Allah da ya zo dan shekara 92. Ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa su a lokacin su da Hausa ake fara koya musu karatu. Injiniya Fakhruddin yanzu sai da ya faɗa. Da Hausa harshen da yaro yake ya fi ji Shi ake ɗora shi a karatun boko sai ya yi nisa. Wancan dattijo ya ce min sai da suka shiga secondary school wajen SS1 sannan aka fara gwaba musu da turanci, sannan ma jarabawa ma sai da suka kusa fita ma daga secondary sannan ake musu tambaya da turanci, amma tambaya ce da Hausa za a yi ma. Sai ka zo level ɗin da ana baka option da turanci za ka ansa ko da Hausa, duk wacce ka ansa ka ci. Da haka yaran da suka shigo wanda ba sa jin Hausa, dama malaman suna jin turanci. Idan ma malamin ba jin turanci sosai, musamman ɓangaren practical theory, dama wanda suke yin theory suna jin turanci sosai, amma wajen practical za a iya samun wani almajiri ne muka ɗauko shi ya koyi solar. Da haka in ka zo ko lecturori da suka shigo daga jami'a wanda suka koyi solar nan, ko da almajirai ne, su za su koya musu. To amma in baya jin turanci, baya jin Hausa, to za mu ƙoƙari mu ga wanda yake jin turanci ne ya yi masa wannan practical din. Ana yi masa special class.
Aji na musamman.
Aji na musamman wanda za a cike gurbin abubuwan da bai gane ba lokacin da ake Hausa. Saboda kar fa ka zata wai dan baya jin Hausa in ana practical da Hausa ba zai gane ba. A'a, ko shiru malamin yayi yake practical to zai duk mutanen da za su koyi ka wajen kashi 90 ko kashi 80.
yake aikace,
Kashi 20 ɗin nan sai a zo wanda baya jin Hausan nan a zo a fassare masa me ake nufi, ya ma faɗi me bai gane ba, sai a ƙarasa cike masa wancan kashi 20 din.
Bai gane ba, To injiniya, a gurguje, lokacin mun su kwane yana hararen mu ƙwarai da gaske. Ina ga wai da me da me kuke koyarwa ne, misali wani bangarori, wani
To a ɓangaren yara dai na riga na faɗa, akwai ɓangaren coding, akwai graphic design da video editing da robotics. Wannan shi ake koya a Engausa Capital Young. A ɓangaren manya akwai building installation skills, akwai computer networking, akwai CCTV, akwai electrical wiring, akwai electrical fencing, akwai satellite TV installation. Akwai ɓangaren koyon gyaran waya, hardware da software da electronics na smartphone repairs. Akwai ɓangaren software skills, digital literacy skills, su ne ake koyar da programming da video editing da graphic design da digital marketing da blogging da digital photography. Sannan kuma akwai inda muka kira shi smartphone and PC exploration, shi kuma yadda mutum zai koyi shige da fice a cikin waya da kwamfuta, tunda yanzu duk suna da alaka, duk an haɗe su, amma wanda bai shigo an koyar da shi ya zai iya amfani da su a tare ba, ko ma ka amfani da ɗayan maimakon in ɗayan baya nan ka je kan ɗayan ka ƙarasa aikin ka. Duk wayannan dabarun su ake koyarwa a cikin wannan smartphone and PC exploration.
Amma kamar shi building installation skills, Da me da me ya kunsa?
Na'am. Shi ne wanda ya ƙunshi solar da electrical wiring da satellite TV installation da computer networking da CCTV. So waɗannan abubuwan su ne wanda ake buƙata a gine-gine da ake yau da kullum. Ko ina yanzu gine duniya ake. Da haka dama ake kasuwanci ko ake tsayawa da kafa ko ake koyon wata dabarun tsaya dogaro da kai. Me ake yawan buƙata al'ummarka? Wannan duk dabarun na sana'o'i da ake sa a gine-gine. Shi ginin bayan an gama shi ma har yanzu ana buƙatar wanda suka iya wancan installation din na solar da satellite da sauransu su zo kuma su yi maintenance. Wani sa'in ko da kai kaɗai ne kai installation din CCTV, kai za a dinga kira kana gyara ko solar ko sa satellite. Kuma in ma kamfani ka buɗe, in ka gama installation din duk wannan kayan a wani factory ko wani building, kai sai an ƙara wani signing wani contract din na maintenance.
Daga baya.
Eh, daga baya kuma. Dan haka kai har abada kana da aikin yi. Da haka babu wani matashi ko wani wanda yake da uzurin a wannan zamanin ya ce wai ba shi da aikin yi, har kaga matasa sun cika unguwa a zaune, wai an rasa yadda za a yi da su, wai babu aikin yi. Wannan kuskure ne.
Amma
aikin yi yana nan fal a cikin al'umma, sai dai in ba a koya matasan aikin da za su iya yi ba.
To a ina Ingausa nan take ne?
Ingausa
za a same ta?
Ingausa tana nan a Rijiyar Zaki, a jikin KEDCO na Rijiyar Zaki. Sannan kuma babban ofis ɗin ma yana nan cikin Afam Center kusa da Arewa Rediyo. Don wannan kwatancen na ga mutane sun fi fahimtar sa, ko da mutum bai gane ina Ingausa take ba a ciki a kusa da Casco, to in ya zo Arewa Rediyo zai iya tambayar ko security Arewa Rediyo a nuna masa ina ne Ingausa. A nan ne head office ɗin yake a cikin Technology Incubation Center. Sannan kuma za a iya samun mu akan social media. Muna nan, akwai website ɗinmu na ingausahub.com. In mutum ya shiga zai ga bayanai akan Ingausa. Muna da online courses ma wanda abubuwa da yawa su duk da ba gaba ɗaya bane, amma muna da online classes akan ingausaacademy.com. Sannan kuma muna da number wayar mu wacce ake iya samun mu akai ta 07038224643. Sannan muna da zan ƙara karanto ta don na ga ta fiye mutane da yawa masu sauraron rediyo amfani. 07038224643, 0703822.
4643. Akwai wata lambar ta 08024621310. Akwai mu kuma akan YouTube, Engausa Hub TV. Akwai TikTok shi ma na Engausa Hub TV. Akwai kuma mu akan Facebook da Instagram, Engausa Global Tech Hub. Akwai ma a cikin in ka shiga Google, kai Google, muna da search engine optimization mai ƙarfi. Kana sa Engausa, za ka ga ma yawanci al'amuran Engausa ne na Global Tech Hub zai fito maka insha Allah.
Da muna tattaunawa ne cikin wannan shiri na musamman tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim daga cibiyar Ingausa, wanda shine jagoran cibiyar, da kuma wasu manyan baki iyaye da suka haɗa da Injiniya Fakaruddin Bibi Faruk da kuma ɗansa kenan Khalifa Bibi Faruk, sannan da Aminu Umar Isa tare da Faruk Umar Al'amin. Dukkaninsu da suke cikin wannan zaure muke tattaunawa kan yadda za a yi amfani da waɗannan dabaru na fasahar sadarwa da kuma ƙere-ƙere na zamani ta hanyoyin da suka kamata. Kuma injiniya, kafin mu je mu karɓi wannan sako a gurguje, lokaci ya riga ya cin mana, za mu karkare akan wasu na ta ganin kamar idan aka raja akan wani abu, wata sana'a ko wani kasuwanci, daga ƙarshe kasuwancin nan ko sana'ar sukan zama babu wata kafa da kila ƙarin wasu mutane za su amfana. Kuna ta kira a zo a rungumi waɗannan dabaru.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah, wato shi maganar aikin yi, kamar wanda yawanci a gidajen rediyo da talabijin da social media ma za ka ji ana ta babu aikin yi, babu aikin yi, babu aikin yi. Amma mutane yawanci ba sa tambayar ina guraren koyon aikin yin. Ai in ba a koya ba, ba za a iya yi ba. Abinda baka fara ba, ba za ka iya gama shi ba. Abinda ka koya ba, ba za ka iya yin shi ba. Muna da matasa masu ɗimbin yawa. Kamar yadda wani bakon mu shekaran jiya da ya zo, wani professor daga ATBU, ya ce ga matasa nan, an ce matasan Najeriya mun kai miliyan 60 da wani abu. To amma har waɗanda suke zuwa su yi karatun bokon su digiri suna iya yin wani abu a aikace in sun fito? Ba sa iya yi. Ana buƙatar waɗanda suke wannan giɓin na yin abu a aikace. Ko injiniyarin ka koya a Najeriya, za ka ga in ka fito baka san sana'ar da za ka yi ba, sai kana neman jagora ko wani mentor ko wani vocational training center da za ka zo a juya ma wancan theory ta kuma practical kafin ka zama productive, ka iya tsaya da kafarka ko ka zama employable, a iya ɗaukan ka aiki. Duk babu wa'annan guraren, ko kuma in ce akwai 'yan kaɗan wanda ba su fi 2% ake da su ba, musamman a Kano. Guraren da zaka je ka koyi sana'a ta zamani, in na ce ba su fi 2% a kan buƙatar demand ɗin da ake da shi ba, na san mai sauraro zai iya yarda da ni cewa in kana son yaron naka ma ya je ya koyi sana'ar ta zamanin, ina gurin koyan? In akwai shi gurin, yana da tasirin abin da ake buƙata? Wanda suka shiga suka fita an ga suna yin ayyukan, akwai tasirin a ciki?
Wato akwai sana'ar, akwai kuma buƙatar.
Akwai sana'ar, akwai buƙatar, akwai masu buƙatar, amma babu waɗanda suka iya sana'ar. To wannan ne yasa maganar ma a ce wai akwai wata sana'a da yanzu an shiga ta zamani za ta shiga bai tashi ba. Saboda mun 'yan China sun kusan duk mutum biyar a duniya ɗaya ɗan China ne. Amma sai da 'yan China suka yi bikin yanke talauci a duniya. It means yana nufin kusan kowa yana da aikin yi a China kenan. To mu ko nawa ne? Mu miliyan 200 ne yanzu ake magana. To zancen ma a fara maganar saboda yawan mu babu wai aikin yi, gaskiya bai tashi ba. Duk matashin da ya koyi kai, ko a Kano ta cika da abin da ake buƙata da wanda suka iya wannan sana'ar, sauran state na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya suna buƙatar wa'inda suka iya duk sana'o'in nan da na lissafo. Kuma alhamdulillah mu tasirin sa ya bayyana duk inda muka zagaya, da duk wanda mai sauraron ma in ya ga an ce wannan yaron Ingausa ya kuma ya tabbatar yana da certificate din Ingausa, ya ɗauke shi aiki, ba mu da haufi, ya zo ya tabbatar cewa ya koyi wannan sana'ar a nan, muna ganin insha Allah zai ga tasirin abin da ya koya.
To da ƙarshe, yaushe za a buɗe ajin Ingausa?
Da ƙarshe yanzu dai ajin yara na Ingausa 18 ga wannan watan za a buɗe shi. An ma riga an fara registration, na manya ma an fara registration. Kuma za a iya samun mu a ɗaya lambar wayan da mu faɗa ba ta office, ita ce 07015130683, wato 07015130683. Wannan ita ce za a iya samun a lokacin aiki kenan, ƙarfe 9 na safe zuwa 6 na yamma. Ɗaya lambar kuma ko da yaushe za a iya samun mu ita ce 07038224643.
Na'am, to madalla, mun gode Injiniya Mustapha Habu Ringim. A gurguje, musan Injiniya Fakaruddin Bibi Faruk, ko akwai wani sako da zaka faɗa kafin mu yi sallama?
Bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya akwai abin da nake son faɗa. Samun irin su Injiniya Habu, Injiniya Mustapha Ringim, masu irin wa'annan, masu wannan zan ce ne tsari da suke sa matasa su nemi sana'a.
Mustapha.
Da ina roƙon da gaskiya kamata a ce gwamnati ko ta tarayya ko ta Kano ta cire siyasa, ta cire komai, tunda aikin nan so ake koya samu. Muna dimbin matasan nan, ta bunƙasa irin wa'annan institution din, a buɗe su da yawa, sa su da yawa.
Na, to muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Aminu Umar Isa. Na.
Ni abin da zan rufe da shi a taƙaice, Injiniya Mustapha Habu Ringim shine sarkin fasahar matasan Arewa ko? To ya kamata a ce a kara da sarkin yaƙin matasa, saboda yana yaƙi ne wannan yake, saboda yau a duniya ina ji Najeriya a rashin aikin yi kusan ita ce in ba ta ɗaya ba ta biyu a rashin aikin yi. To kaga da irin wayannan guraren ana samu ana ragewa. To ko da a ce bai tafiya sama ne aka ce ne taka leda, kaga ai ya rage.
Ya rage
To ana dai ana rage, wata har za a zo a yi bridging gaps a cika shi.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, mai sauraro, a madadin dukkanin bakin da muka kasance tare da su, da shi kansa Injiniya Mustapha Habu Ringim da kuma Faruk Umar Alamin kenan. Faruk Umar Alamin tare da Khalifa Bibi Faruk, muke cewa a kasance lafiya, sai mun haɗa a wani shirin na gaba idan Allah ya kai mu.
Bisa la'akari da sauyin zamani da buƙatun mutane da kuma yadda ilimin kimiyya da fasaha ke jagorantar magance matsalolin al'umma a wannan zamanin, ya sa cibiyar horar da sana'o'in kimiyya da fasaha na fasahar zamani ya kuma yi fice a tsakanin tsara a arewacin Najeriya wajen bunƙasa fasahar zamani da kuma koyar da sana'o'in dogaro da kai, wato Ingausa Global Tech Hub. Ya zo da zuwa wajen sa yaran ku su yi gogayya a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da naƙartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa a gagarabadon shirinsu mai taken Ingausa Catch Them Young da suke gudanar da shi a duk lokacin da ake hutun makarantar boko, da nufin horas da yara a fannonin kimiyya da fasaha, ƙirƙira da kuma naƙartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, a inda za a koyar da yaran cikin zallan madarar harshen Hausa, wato yarensu na uwa, irin su coding,
Al'umma ku saurara, Ingausa Tech Hub ya zo da salo sabo na
video editing, graphics design, creativity and innovation.
Domin yara masu tasowa.
Tsarin bayar da horo ko training kan fasahohi domin horar da ɗalibai yara kuma masu tasowa.
Ingausa Catch Them Young domin yara masu tasowa.
Shi wanga aji cikin ranakun hutu an ka tsara shi domin su ci moriya kafin hutunsu ya
Kuma bayan shirin ana bibiyar yaran domin ganin an cimma gaci kan abin da yaran suka koya don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A cikin sati 4 kacal yaran ku za su yi fice su kuma yi zarra a fannin fasahar sadarwa ko a tsakanin takwarorinsu a cikin shirinsu mai taken Ingausa Catch Them Young na cibiyar Ingausa Global Tech Hub da ya samu kambun girmamawa daga hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta tarayya, wato NITDA.
Ilmin social media da a yanzu ake ta yin yayi, su sanya za su amfane shi su samu kuɗi na ɓaddawa.
Ku sa yaranku su zamo jagororin zamani ta hanyar kurɓar zunzurutun ilimin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da kuma naƙartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa domin samar da sana'o'in dogaro da kai ga kawunansu da kuma sauran duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su akan lambar wayarsu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Za ku kuma iya tuntuɓar su akan shafukansu da suka haɗa da website akan www.ingausahub.com, kuma akan shafinsu na blog ingausahubblog.com, kuma a shafinsu na YouTube Ingausa Hub TV.